النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Juma'a, 1 ga watan 3, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 14 ga watan 8, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, wanda muke amfani da sharhin al-Mulakhas na Ma'ali Dr. Salih ibn Fauzan ibn Abdullahi al-Fauzan. Wannan shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda satin da ya gabata mun fara babi akan babu mina shirki al-isti'azatu bi ghairillah, wanda mun karanta aya da take nuni akan wannan. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: وعن خولة بنت حكيم قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من نزل منزلا فقال: أعوذ بكلمة الله التامات من شر ما خلق، لم يضره شيء حتى يرحل من منزله ذلك. أخرجه مسلم. Wannan hadisin an karɓo shi daga Khawla binti Hakim, kuma Muslim ya fitar da hadisin, haka Imamu Tirmidhi da Ibn Majah. Hadisin ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad. Khawla binti Hakim take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wani masauki, ko ka sauka a wani gida, ko ka sauka a wani hotel, ko ka sauka dai a wani guri, lokacin da mutum ya sauka, fakala, sai ya ce: a'udhu bi kalimatin lahi tammat, ya ce ina neman tsari da kalmomin Allah wanda suke cikakku, wannan neman tsari min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da Allah din ya halitta. To duk wanda ya faɗi wannan, lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da shi, hatta yarhala min manzilihi dhalik, har sai ya bar wannan gurin da ya sauka. Wannan ya daga cikin sunna ne, koyewa ce ta manzala salama. Ko tafiya kai ka je ka sauka a wani guri, to ka karanta wannan addu'a. Ko wani gida ka shiga, karanta wannan addu'a, saboda abin da ke ciki kai ya cutar da kai. Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wace ce Khawla, wato bintu Hakim? Ita ce bintu Hakim ibn Umayya as-Sulamiyya, wato mata ce ga Uthman ibn Maz'un, sannan kuma ta kasance mace mai nagarta, mai falala. Abin da ake nufi da kalimatin lahi a nan gurin shine Alqur'ani, saboda shi Qur'ani cikakken littafi ne, la yalhaquhu naqsun wala aibun, wani tawaya ko aibi babu shi a cikin Alqur'ani. To mutum yana neman tsari daga halittun Allah, saboda a cikin halittun Allah akwai wanda suke iya cutar da ɗan adam. To menene munasabar wannan hadisi da wannan babi na cewa babu mina shirki al-isti'adatu bi ghairillah? Babin da yake magana yana cikin shirka ka ringa neman tsari amma da wani Allah ba Allah. To me alakar wannan hadisi da wannan babi? Kana kalla za ka gane ga alakar, cewa in ka sauka a guri baka neman tsarin kowa sai tsarin Allah ta hanyar kalmomin Allah cikakku. Kuma in ka nemi wannan tsari da Allah, Allah maɗaukin sarki zai kare ka, ba abin da zai cutar da kai a wannan gurin. Muna gane? Shi sa aka ce anna fihi irshadan ila al-isti'adati an-nafi'ati al-mashru'a. A cikin wannan hadisin akwai shiryarwa zuwa ga neman tsari mai amfani wanda shari'a ta nuna, badlan min al-isti'adati shirkiyya, ma'ana maimakon yin isti'ada, neman tsari wanda yake da shirka ne, allati kana yasta'miluha al-mushrikuna, wanda mushrikai suke amfani da shi. Gashi nan: wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Ba neman tsarin aljani, aljani ba abin da zai yi, shi ma bawa ne. Lala mun gane? To abin da za mu koya cikin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine bayanu annal isti'azata ibadatun. Za ma bayanin cewa akwai bayani a cikin cewa neman tsari ibada ne. Duk abin da ba wanda zai iya tsare ka sai Allah, in ka nemi tsarin wani to ka yi shirka. Ba wanda zaka nemi tsarinsa sai wa? Sai Allah. Na biyu, annal isti'adata al mashru'a, wato neman tsari wanda yake na shari'a, hiya ma kanat billahi aw bi asma'ihi wa sifati, shine neman tsarin da aka yi shi da sunan da shi Allah din, ko sunansa ko sifarsa, duk dai shine. Muna gane ha? Sunan Allah ko Allah ko sifarsa. Muna gane ha? Shi kuma Qur'ani maganar Allah ce. Abu na uku, anna kalaman lahi ghairu makhluq. Wannan ya nuna cewa kalmar Allah, ma'ana Qur'ani, ba halitta ba ne. Li'anna Allah shara'a al-isti'ada tabihi, domin Allah ya shar'anta a nemi tsari da wannan kalma ta Allah. Wal isti'adatu bil makhluqi shirkun kama sabaka, neman tsari kuma da abokin halitta wannan shirka ne kamar yadda ya gabata. Fadalla ala annahu ghairu makhluq, wannan shi ne cewa Qur'ani ba halitta ba ne, maganar Allah ce. Akan wannan aka ringa hasabtar da Imam Ahmad sai ya ce Qur'ani halitta ne. Abu na huɗu, fadilatu hadha du'a ma ikhtisari, falalar wannan addu'a tare da cewa tana da ta zama takaitacciya, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Falalata shine in ka karanta ka je guri, ka sauka a wani guri ka karanta ta, har ka bar gurin ba abin da zai cuce ka. Muna gane ha? Abu na biyar, anna nawasil makhluqati biyadillah, cewa makonkwadar bayin Allah duka tana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Babun min ash-shirki an yastaghitha bi ghairi Allah aw yad'u ghayra. Iya daga cikin shirka mutum ya nemi taimako da wani Allah ko kuma ya kira wani Allah. Na ma na faɗa na ce taimako kala uku ne. Akwai al-isti'ana. Isti'ana shine neman wani abu na amfani. Kana neman jarabawa, kana neman lafiya, kana neman arziki. Wannan ba a neman shi a gurin kowa irin wannan taimakon sai wajen wa? Sai wajen Allah. Shi sa a hadisin Tirmizi ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya gulam, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidu tujahaka. Yace idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. To akwai al-isti'aza, shi kuma isti'aza neman taimakon Allah ne ta hanyar ya kare ka daga wani abu kai ya cuce ka. To nan ma ba a neman irin wannan tsarin a gurin kowa sai wa? Sai Allah. To akwai kuma al-istighatha. Ita kuma istighatha neman taimako ne amma na mafita. Kana cikin bala'i kana so ka fita, to ba gurin wanda zaka je sai gurin Allah. Kuma sahabbai sun fahimci wannan qadiyya sosai, shi yasa za ga lokacin ga sun je fagen daga ana yaki, ga kafirai sun yo kansu, amma da suke neman taimako ba su nemi taimakon manzala sai salama ba, duk da yana nan tare da su a wannan yaki. Allah ce id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafin, cewa ku tuna yayin da kuke neman tanyo da agajin Allah ya fitar da ku daga cikin bala'i. Allah ya amsa muku, ya turo muku mala'iku masu bin juna, ko wanda ake sa su biyo juna, ko dai murdifina ko murdafin. Muna gane? Sannan ba a shiga bala'i a kira wani Allah, ba a yi. In ka shiga musiba da bala'i to Allah zaka kira, kar ka kira kowa in ba Allah ba. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai malai ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadur. Kada ka kira koma bayan Allah wanda ba zai amfanar da kai ko ya cutar da kai ba. Duk wani wanda ba Allah ba bai iya cutar da kai, bai iya amfanar da kai. Fa in fa'alta, in kuma ka aikata haka, ka kira wani Allah ko bauta wani Allah, fa innaka idan min adh-dhalimin. Lalle kai idan hakan ku ta faru, min adh-dhalimina, kana da cikin azzalimai. Amma azzaliman da ake nufi a nan mushrikai ake nufi. Ka bautata wani Allah ko ka kira wani Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba, zai iya amfani da kai ba. In kaga dan adam ya cutar da kai, to Allah ne ya kaddara dan adam ya cutar da kai. In kaga dan adam ya amfanar da kai, Allah ne ya kaddara ya amfanar da kai. Amma amfanuwa da cutuwa ba ta gurin wa? Ba ta gurin dan adam, tana gurin Allah. Munasabar wannan aya da wannan babi, anna fiha an-nahya an du'a'i ghairi Allah wa annahu shirkun yunafi at-tauhid. A cikin ayar akwai hani ga kiran wani Allah domin shirka ne da yake kore tauhidi.
Sannan za mu koyi abubuwa kamar guda uku a cikin ayar. Abu na farko, anna du'a a ghairillahi shirkun akbar. Kiran wani Allah wannan shirka ce mai girman gaske. Ba wai karamar shirka ba ce, babbar shirka ce. Kana neman biyan buƙata, kana cikin damuwa, kana son a yayi ma wannan damuwar, to kaka kira wani Allah. Wasu na zuwa su kira aljanu, wasu na kiran shehunai a makabarta. Dai abu na biyu, anna aslahan nas law da'a ghayra Allah sara min adh-dhalimin, cewa mutumin da yafi kowa nagarta da zai kira wani Allah ba Allah ba, da ya kasance daga cikin azzalimai. Malam ya ce abin da ake nufi ai al-mushrikin. Man kana ya'budu Allah fa inna man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Kaga ya ce masu duk wanda yake bautata wa Annabi Muhammad, to ya sani Annabi Muhammad ya yi wafati. Amma duk wanda Allah yake bautatawa, to ne sani Allah yana nan raye, baya mutuwa. Shi yasa wanda ake bautatawa ba za ka same shi da abu uku ba. Baya gengedi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga baya gengedi, baya bacci, shine la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sannan baya mutuwa. Shi yasa Allah ya ce wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan raye wanda ba zai mutu ba. Da haka ba za ka ɗauki nau'in bauta kai gurin kowa ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Malam ya ce wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya riƙe ka da wani abu na cutuwa, to ba mai yaye ma wannan abun cutuwa sai shi. Wannan abun cutuwar rashin lafiya ne, a gajiyawa ce irin ta ɗan adam, asara ce, rashi ne, to ba wanda zai yaye ma wannan sai shi Allah. Sannan wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi da jin daɗi da abubuwa masu amfani, fala radda li fadli, ba wanda zai tunkuɗe falala Allah daga gare ka, babu shi. In kaga bata zo ba, dama Allah bai rubuta ba. Eh, wani abin na iya zuwa sanadi, ya zai iya zuwa a matsayin sababi. Misali, kana da babur, wani ya sace, kaga sababin rasa wannan babur din shine wanda ya sace. Kana da kuɗi, barayi su shigo su ɗauke, ko ai gobara a gidanka ya ƙone, kaga wannan dai sababi ne. Amma waye ya kawo sababin? Shine Allah, shine musabbibul asbab. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Allah yana samun wanda ya ga dama daga cikin bayinsa da shi. Allah yana samun wanda ya ga dama da shi da bayinsa. Malamai suka ce yana samun mutum da damuwar abun cutuwar, ko ya same shi da abin da yake na alkhairin ne, amma sai ga wanda Allah ya so. Wani na ga rayuwarsa bai da wani problem, da abin da zai ga ya zama abin nan Allah ne so. Wani kuma za ga shi da matsaloli a cikin rayuwarsa, shi ma daga Allah ne. Sai Allah ya ce huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. Wasu kuma suka ce a'a, yusibu bihi man yasha'u min ibadi, wannan damirin yana koma kan khair. Duk wani abin alkhairi da ka gani, Allah yana samun wanda ya ga dama ne da shi. Wa huwal ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Munasabar wannan aya da wannan babi da yake cewa babu mina shirki an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'u ghaira. Ya daga cikin shirka mutum ya nemi tanyo da agajin wani Allah ko kuma ya kira wani Allah in ya shiga cikin damuwa. To munasaba shine anna fiha bayan istihqaqi llahi li'ibadati bid-du'a wa nahwihi. Aya tana nuna Allah ya cancanci a bautata masa ta hanyar addu'a da duk wani nau'i na bauta za a bautata wa Allah da wannan. Wa anna du'a ghairihi shirkun, kiran wani Allah kuma dan jawo amfani ko tunkuɗe abin cuta shi kuma shirka ne. Muna gane? Kuma wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautatawa, kai kadai muke neman taimakonka. An gane ko? Li'annahu la yanfa'u wa la yadur, domin wanda zaka kira din ba Allah ba, la yadurru, bai cutarwa, wala yanfa, baya amfanarwa. Inda Annabi sallallahu alaihi Allah ya ce faɗa la amliku li nafsi darran wala naf'a, wani gurin naf'an wala darra illa ma sha Allah. Bana mallaka kaina cutuwa ko amfanuwa, duk abin da ya same sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Me za mu koya a cikin wannan ayar? Abu na farko, wujubu ifradillahi ta'ala bi tauhidil uluhiyyati li tafarrudihi bi tauhidir rububiyya. Wajabcin Kadaita Allah da uluhiyya. Me uluhiyya? Shine bauta. Ita kuma ibada, ita kuma addu'a bauta ce. To kadaita Allah da dukkan wani nau'i na bauta na daga cikin addu'a. Muna gane ha? Litafarrudihi bi tauhidir rububiyya, saboda Allah shine yafi cancanta, shine ya kadaita da rububiyya, wanda wannan da musulmi da arna duk sun yadda. Da zaka tambayi arna, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya kore rana da wata, za su ce ma Allah ne. Wannan shine rububiyya, ma'ana yin halitta da mallakar halitta da gudanar da al'amuran halitta shine rububiyya, shine aikin Allah. Allah ne ya halicci koma da komai. Muna gane ha? Sannan shi yake mallakar wannan abin da ya halitta, ba mai mallakarsa sai shi. Sannan shi yake gudanar da al'amuran. Da akwai mai gudanar da al'amuran, kai a ce kai ke gudanar da al'amuran ka, ba ran da zaka yadda kai zazzaɓi, ba yadda zaka ka yadda hawan jini ya kama ka, ba yadda zaka yadda ciwon koda ya kama ka, ciwon kafa ya kama ka, ciwon siga ya kama ka, ciwon ido ya kama ka, shanyar jiki ta ba wanda zai yadda da wannan. Da kai ke gudanar da al'amuran ka, ba wanda zai yadda ya zauna ya ji cewa a rayuwa ba a cikin hali mai kyau yake ba. Da kai ke gudanar da rayuwa da kanka, da mata, da 'ya'ya, da dangi, da iyaye, duk sai ka zaba. Kai zaka ce kala kaza kake so. To amma ba dan adam ne yake wannan ba, Allah ne yake, aikin Allah ne. Shi sa wata ran ka ji cewa ka shiga matsala, ka ce wani nema asiri, kar ka yadda. Allah ne zai fitar da kai, kuma Allah ne zai dora ma, kuma Allah ne zai baka yalwa, shine zai yalwata ka. Shi sa ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi'amri ala lahu al-khalqu wal-amr. Kaga bayan ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa, kaga shi yake halitta. A ƙarshe sai ya ce ala lahul khalqu. Malamai suka ce abin da ke ala al-khalqu lahu, dukkan halittu nasa ne shi kadai subhanahu wataala, wal amru, a gudanar da al'amuran halittar duka na Allah. To idan ba Allah ne ke gudanar da al'amura ba, ya za ga ɗaye kuɗi mahaifi ƙi? Ai in dabara ce da hankali da tunani, uba ya faɗa, amma sai ga ɗaya yi wadata, amma uban ya taso tun rayuwarsa bai da kokon. Muna gane? Da a ce ɗan adam ba Allah ne yake gudanar da al'amura ba, ɗan adam ne yake gudanarwa, kuma musulmi suna da gaskiya, da ba kafirin da ya samu mota ko ya sami gida ko ya samu ƙarfin da zai cuce ku, da ba zai samu ba. Amma Allah ne yake yi. Shi kuma Allah ya sa ka'ida, in kuna so ku bi ƙarfin arna ga abin da za ku yi, in ba ku yi wannan ba, to su ma za su fa nasrul aqwa haythu la yujadu al atqa. Muna gane ha? Abu na biyu, butlanu du'a'i ghairillahi, bacin kiran wani Allah, li ajzihi, saboda gajiyar shi wannan wani Allah, an naf'i man da'ahu, saboda ya gajiya ba zai iya amfanar da wanda ya kira shi ba, wa daf'i darri anhu, kuma ba zai wanda zai kira din ba zai ture masa wani abin cutuwa ba. Duk wanda za a kira ba abin da zai ma, domin da yana da dama da zai ma wani babban abu da dan adam baya so shine mutuwa. Har annaba ba sa son mutuwa, har annaba ba sa son mutuwa. Da a ce mutum zai iya biya buƙatar wani, to da sai je biya mu kansa buƙatar kai ya mutu. Ba ɗan adam ɗin da yake son tsufa. Da a ce akwai wani ɗan adam da yake iya biyan buƙatar wani, to ya biya kansa cewa shi kar ya tsufa. Kaga ɗan adam ba zai iya haka ba, Allah ne yake gudanar da rayuwarsa a haka. To don haka duk wanda za ka kira ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Me ya amfanin ka kira shi? Abu na uku, ithbatul mashi'ati lillahi subhanahu wa ta'ala, tabbatarwa da Allah mashi'a. Allah yana yin ganin dama ya abu kaza, ya ganin dama ya ba abu kaza. Allah yana yi. Shi yasa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma duk wani abu kuma bayan shirka, Allah yana gafartawa, amma ga wanda ya ga dama. In ya ga dama ya gafarta ma, wannan rahamarsa ce. In ya ga dama ya ƙi gafarta ma, wannan kuma adalci ne, domin kai laifi. Mun gane? To da alaka Allah yana da ganin dama.
Yana da mashi'a. Abu na huɗu, ithbatu sifatay al-maghfirati war rahma lillahi subhanahu ala ma yaliqu bi jalali. Wato Allah ya siffantu da sifa guda biyu, gafara da kuma rahma. Gafara shine kau da kai, rahama shine jin kai. Wannan a Hausa, pure Hausa. Kau da kai, kayi laifin, Allah ya kau da kai ya lulluɓe wannan zunuban naka kamar ba kai ba. To Allah yana yin wannan. Rahama kuma shine Allah ya tausaya ma ya baka abin da baka cancanta ba. Shi sa a hadisin Muslim manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce ba wanda zai tsira a cikin ku. Lan yanjuwa ahadun minkum bi'amali, ba wanda zai tsira a cikin ku saboda aikinsa, saboda sallarsa, saboda azuminsa, saboda kaza ɗinsa, saboda kaza ɗinsa. Sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi, wala anta, ko kai ya ma'aikin Allah? Yace wala ana. Yace ko ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin, sai idan Allah ya lulluɓe ni da falalarsa da rahmarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin gafara. Kan da za gane gafara shine kau da kai. Ga kayi laifin amma Allah zai rufe su, zai rufe wannan laifin, ba zai tuhume ka da su ba. Haka Allah ya kau da kai akan laifukanka. Rahama kuma shine baka cancanci abu ba, wata baiwa ce da wata kyauta baka cancanta ba, amma sai Allah ya lulluɓe ka da rahama da falala sai ya baka. To Allah yana yin wannan. Shi sa Allah madaukin sarki ce wa rabbukal ganiyyu zur rahma, wani gurin wa rabbukal ghafuru zur rahma. Me ke cikin wannan ayoyin? Da Allah ya ce shi mawadaci ne ma'aboci rahama, ma'ana bai dame ma azaba ba. Ba wai Allah yana da cikin abin da yake so ba ne ma azaba. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe hanyar shiga aljanna. Muna ganewa? Saboda Allah ba so yake ma azaba ba, shi mawadaci ne, ita wannan azaba ba wani amfana sa za ta yi ba. Shi sa yake wa rabbukal ganiyyu zur rahma. To shi isa saboda rahmar Allah sai Allah ya sauƙaƙe ma hanyoyin shiga aljanna. Sauƙin da aljanna take da shi, to wuta ba ta da shi. Sauƙin da aljanna take da shi a wajen Allah, to wuta ba ta da wannan sauƙin. Shi sa duk wanda kaga ya shiga wuta, to dagewa ya shiga. Bari ma misalin yadda za a gane. Bari ma misalin yadda za a gane. Hadisi manzo Allah sallama ya faɗa, idan bawa ya niyyar yin aikin alkhairi sai bai aikata ba, za a bashi lada nawa? Lada ɗaya cikakke. In ya aikata kuma za a bashi lada nawa? 10. Sannan za a ninka 10 nan zuwa 700 har zuwa illa ma sha Allah. Amma in mutum ya aikata, ya niyyar yin mummuna bai aikata ba, nan in kai niyyar aikata alkhairi ka aikata, za a baka 10 zuwa 700 zuwa ba iyaka. An gane? In baka yi ba kuma nan ma za a baka lada kuma cikakke. Amma shi aikin zunubi in kai niyyar yi baka aikata ba, lada za a baka. Kaga inda za a yi irin wancan sai a ce a'a, to shi ma a bashi zunubi cikakke ƙwaya ɗaya. A to ba za a yi wannan ba, sai dai a baka lada. Sannan in ka aikata kuma sai a baka zunubi ƙwaya ɗaya ko ba ninka. Kaga wannan hadisin ya nuna cewa Allah ya fi sauƙaƙe hanyar shiga aljanna akan hanyar ina? Akan hanyar wuta. Sannan shi na yin aljanna ninninkawa ake yi. To sannan sai Allah ya yi wani abu. Duk zunubin da zaka ɗauka, sai Allah ya buga misali da laifuka guda uku manya. Na farko dai shirka, na biyu kisan kai, na uku zina. Ka kaddara ka yi shekara 10 kana shirka, kana kisan kai, kana zina, shekara 10 ko 20 kana yi. Rana ɗaya idan ka duba Allah ya karɓi tubanka, to duk zunubin da ka ɗauka na shekara 10 na kisan kai, na zina, na shirka, ko na shekara 20, to Allah ba ca zai tunda ka tuba tuban gaskiya na kankare ba zunubi ba. A'a, conversion Allah zai. Adadin wannan zunubin tunda ka tuba tuba na gaskiya, sai Allah ya canja shi, ya ce wannan adadin zunubin da ka ɗauka shekara 10, shekara 20, to na canja shi ya zama lada. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah ya canja wannan ladan daga wannan zunubin daga zunubi ya koma mai, ya koma lada. Wanda ba wani tanadi da Allah ya maka ta hanyar wuta irin wannan. Da haka aljanna, shi sa Allah ya ce wa rabbukal ganiyyu zur rahma. Dan gane ba Allah so yake ma rahma ba, azaba ba, afwan, ba so yake ma azaba ba, sai ya ce shi mawadaci ne kuma abuci rahama, bai da buƙata ya ma azaba. Wani gurin ya ce wa rabbukal ghafuru, Ubangijinka mai cikakkiyar gafara ne kuma zur rahma. Dan kar ka ɗauka cewa akwai wani adadin zunubi da zaka yi da Allah ba zai kawo da kai a gare ka ba. Abu laifin da Allah bai yafewa shine ka mutu kana shirka. Amma in ka tuba kafin ka zo gargara ko kafin ka mutu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Allah ya samu a cikin rahmarsa. Shi sa malam ya ce Allah ya siffantu da sifar gafara da rahma gwargwadon yadda Allah madaukin sarki yadda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Dan ku gane cewa ba a neman taimakon wani ta fuskar arziki. Dan adam zai iya baka kuɗi, amma ba zai iya baka arziki ba. Wani zai iya baka miliyan 10, miliyan 100, amma arziki ka zama modaci kuma ba wanda zai ma wannan sai Allah. To shi sa Allah ya ce faftagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah shi kadai, wa'buduhu, ku bautata masa, washkuru lahu, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ilayhi turja'una, gare shi za a maido. Da Allah ya ce ku nemi arziki a gurinsa, ku bautata masa, mana ku kaɗaita shi da bauta, sannan ku gode masa. Ta yaya? Shine ta ku ringa itirafi da ni'imar da Allah ya muku. Ba wani ɗan adam da zaka duba face yana cikin ni'imar Allah. Domin na tabbatar yau daga safe zuwa dare, kila ka gamu da wani bai da kafa, kila ka gamu da wani bai da hannu, kila ka gamu da wani bai da ido, kai kuma duka Allah ya baka wannan. Ashe kana cikin ni'imar Allah. Kila ka gamu da wani bai da imani, kai kuma Allah ya baka imani, shine mafi girman kyauta. Kila ka gamu da wani da za a ce sai ka sa irin rigar da ya sa ka fito daga gidanka ka yi tafiya ta kilomita 3 zuwa 5, ba ka yadda ba, saboda Allah ya ma ni'imar da ka fi ƙarfin wannan. To ni'imar Allah tana da yawa. Yanzu ido kaɗai, ni'imar gani, ya za ka yi da ita? Ya za ka yi da ita? To ba ɗan adam ɗin da baya cikin ni'imar Allah. Shi yasa malamai suke nuna idan ka tashi kullum za ka yi kallo, kallo wanda yake ƙasa da kai, kan kalli na sama da kai. Kullum kana kallon na sama da kai, ba abin da za ka koya sai san duniya. Wani yana hawan motar miliyan 500, kai kuma taka miliyan 10 ce, to gode wa Allah. Wani yana hawan motar miliyan 10, ni kuma babur nake da shi na miliyan 1,500,000. Wani yana hawan motar miliyan 5 ko keken miliyan, babur ɗin miliyan 1,500,000, ni kuma a ƙafa nake yawo. To kullum wanda zaka ringa tunowa, ai wani a ƙasa yake yawo, wani jan gindi yake, wani kuɗin da zai biya mota ya je kasuwa bai da shi. Amma duka Allah ya baka wannan. In kana da gida mara plaster, to ka tuno wani yanzu da zaka bashi mara plaster nan ba ƙofa ma zai zo ya tare. Ashe Allah ya ma baiwa. Ba wani ɗan adam face yana cikin ni'ima da baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi isa kullun ka ringa kwaikwayon mutanen da suke da imani da aiki na gari. Su ake kwaikwaya. Wani yana sallar dare, bari in kwaikwaye shi. Wani yana azumin nafila, bari in kwaikwaye shi. Wani yana kaza, bari in kwaikwaye shi. Wani yana kaza, bari in kwaikwaye shi. Amma in zaka ringa kallon wanda suke a saman ka a duniya, to kai kuma zuciyarka ba za ta huta ba, za ka tashi hankalin ko ba lalle ba ne ka samu. Domin Allah ya faɗa, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya raba arziki a cikin rayuwar duniyar nan. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sannan na daga darajar wasu akan wasu. Me yasa? Saboda su zama sashen su ya zama horarre a wajen sashi. Misali, yanzu aka zo aka ce duk masallacin nan kowa yana da biliyan 10. Idan akwai telanka a nan yana da biliyan 10, kana da biliyan 10, ya zai ma ɗinki? Ba zai ma ba. In mai gina gidanka ne, ya zai ma ginin gida? In mai kwasan masai ne ya gyara ma, ya zai yi? In yaron gidanka ne da ke zuwa ma ce fa ne, ya za a yi je? To wannan shine horewar Allah. Misali, ka sa mutum wanki ka biya shi, kai an hore masa kai ta hanyar da zai ringa samun kuɗi ta gurinka, kai kuma an hore masa, an hore maka shi Ta hanyar da zai ringa ma aiki. To amma a ƙarshen ayar Allah mai ya ce? Ta yi wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka tafi komai da mutane suke tara. Wannan rahamar ta Ubangiji, kai aikin da zaka samu rahamar yafi komai. Shi yasa kada ka ringa kallon wanda yake a saman ka, kullum ka ringa kallon wanda yake a ƙasan ka. To in ka samu arzikin Allah, to sai ka bautata masa. Bayan ka bauta masa, ka gode masa, gare shi zaka koma. A munasabar wannan aya da wannan babi, anna fiha wujuba ifradillahi bid-du'a'i wal ibada. Aya tana nuna mana a cikin ta akwai wajabcin kadaita Allah da addu'a da kuma ibada. Sannan war raddu 'alal mushrikin alladhina ya'buduna ghayra, da kuma raddi akan mushrikai da suke bautata wani Allah ba Allah ba. Kar ka ɗauka an ce mushrikai masu bautar gumaka, ko wani annabi ne daga cikin annabawa, ko wani waliyi ne daga cikin waliyai, ko wani bayan Allah ne daga cikin bayan Allah na gari, kake ɗaukan wani haƙƙi na Allah kana bashi, to kai shirka, kai shirka. Kai ko kai itikadi na cewa wani ya san gaibu bayan Allah, to shi ma wannan shirka ne, domin ka ce ilimin da Allah yake da shi wani ma yana da shi. Shi kuma Allah a cikin iliminsa shi ɗaya ne, ya fi kowa ilimi subhanahu wa ta'ala, ya fi kowa ilimi subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wane ne yafi tsananin bata? Ma'ana babu wanda yafi tsananin bata sama da wanda yake kiran wani Allah, yana samun damuwa ya je ya kira wani Allah. Man la yastajibu lahu, wanda ba zai iya amsa masa ba, dan bai da ikon ya amsa masa, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun, alhali su waɗanda suke kira, kaga nan an yi magana kira, to alhali kiran da suke musu ma sun gafala, ba san suna yi ba, ba sani ba. Shi yasa ya ce lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ. سيتي وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Addu'a ta gaskiya da kira na gaskiya da bauta ta gaskiya na Allah ne. Duk waɗanda suke kiran wani Allah ko su bautata wani Allah, wanda suke kira din, la yastajibuna lahum bi shay, ba za su iya amfana musu da wani abu ba. Ka kira Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, Shehu kaza, Shehu kaza, wallahi ba abin da zai ma. Ka kira Annabi Isa ka ce ma kaza ya ma kaza, ba abin da zai ma. La yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffaihi ila alma liyabluga fahu wa ma huwa bibali. Ka wani irin misali na Allah, ya ce in dai waɗannan za su yi ansawa, to misalin sa shine mutumin da zai shimfiɗa, zai mika hannunsa zuwa ga ruwa haka. Baka ɗebo ka zuba a baki ba, kawai mika hannun kai, ruwan zai shiga bakinka? Ba zai shiga ba. Illa ga basitin kaffaihi ila alma'i liyabluga fahu, sai Allah ya ce wa ma huwa bibaligh, ruwan ba zai zo ba. Wa ma du'aul kafirin illa fi dalal, kiran da kafirai suke yi wa mushrikan su ba komai ba ne face bata. To matsalar ma shine wa idha hushiran nasu, idan an tashi mutane a ranar alkiyama, kanu lahum a'da'an, waɗanda kuke kira din sai zama maƙiyan ku. Ba sai ku kira su ba, ba sai ku kira su ba. Shi yasa Annabi Isa ƙarshen bai ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah an kai musu azaba bayan ka ne kai suka yi shirka, in kuma gafarta musu kai mabuwayi ne mai hikima. Shi ya ga Annabi Nuhu da ya kira su, ya kira su, ya da sai ya ce la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Muna gane ha? To sai ya ce in an tashe su a ranar alkiyama, su waɗanda suke kira ɗin ko waɗanda suke bautata kuma bayan Allah za su zama makiya a gare su. Sai a mu sa ku ba, ba mu kuke bautata ba mu muka sa ku ba. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, wannan bautar da suke musu, to su kuma gumakan nasu za su kafirce su ce mu muku mana ba, ba mu sa ku ba. Da haka baka da wanda zaka bautata wa sai Allah. Kuma wannan zai baka fahimtar cewa ashe kiran wani Allah ko kiran Allah ibada ne. Domin a ƙarshe bai ce wa kanu bi du'aihim kafirin ba, sai ce wa kanu bi ibadatihim kafirin. Sun kasance sun butulce wa ibadar da suka yi musu. Ba za ka je ka ringa kiran wani ba. Amma za ga Mutane su je kabari suna roƙon wani. Shi wanda suka roƙa ya mutu ba, yana cikin kabari, yana da buƙatar ya ci gaba da rayuwa amma bai rayu ba. Amma ka je kana roƙonsa, me zai ma? Yana raye ma bai ma ba. Wani kuma sai yadda idan an roƙe sai ce zai ba mutum aljanna. Wanda kullum na sha faɗa, duk lokacin da wani ya ce ma zai baka aljanna, ka hutar da shi, ya baka gidan da yake ciki. Ai da ya tabbatar aljanna ta fi gidan, in dai yana da iko da aljanna to ya baka gidansa. Mutumin da yadda zai baka aljanna, to ai ya rena ma wayo. Ya ce ma zai baka aljanna in dai ba zai iya baka gidansa da yake ciki ba. Yanzu waye a nan gurin yana da gida 10, a ce ba yadda su je ka shiga aljanna, waye ba zai bayar ba? Ba wanda ba zai bayar. Gida miliyan ma za ka bayar da shi. Kai gida ba iyaka ma za ka bayar inda za ka shiga aljanna. Mutane da yawa fa a yanzu ba wai mutuwa ce ta dame su ba, ko da suna tsoronta ba wai ta dame su ba ne. Da yawa daga cikin mutane abin da za su je su tara suke tsoro. Dan adam bai da certainty. Amma ina tabbatar ma da a ce ana ba da wani certificate, Allah ce ga certificate kai dan aljanna ne, wani zai dai mutu yau. Saboda ai duniyar ma ba daɗi. Ba daɗi. Yanzu Najeriya ba yanci na movement, babu. Ba ka saka je inda kake so ka je ba. Yanzu wani kuma mahaifiyarsa ce a Zamfara bai isa ya je ba. Sai dai in yana da kuɗi a hau jirgi a kawo ta Abuja, daga Abuja a kawo ta Kano. Ko shi ya bi wannan hanyar ya ji. Abinci duk da sauƙinsa matsala yake wasu, domin sai kana da kuɗin zaka siya. Sai kana da kuɗin. A baya an yi rayuwa mai sauƙi. Yanzu kana so gane halin da yake ciki, a ce an tashi talaka da gidan haya yana neman gidan da zai zauna. Duk wanda yake da gida bai san wannan falalan ba. Da sai ka samu gida shekara guda 100,000. Amma yanzu gida ko a ina ne, ko a ina yake, zai fara ma daga 250, 300, 500. In gida ku ya cika gida dama miliyan 1 ne, miliyan 2. Ya mutumin da yake fama da abinci zai iya biyan gida 500,000, 700,000? Kuma wannan tsananin rayuwar ne. Kuma sau da yawa in mun tashi muka ɗauki laifi mu ɗora shi akan shugabanni, eh suna da laifi, amma mu ba mu da laifi. Al-Fudayl ibn Iyad ya ce ba wata ni'ima da za ga Allah ya kawar da ita face Allah ya kawar da wannan ni'imar ne saboda saba ma Allah da al'umma take. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. In kaga abu mai kyau ya same ka daga Allah ne, amma abu mara kyau daga gare ka ne, kai ka jawo dalilin. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne ke ma'ana abin da kuke aikata ne, dan ma Allah yana yafe da yawa. Ba wani laifi da aka halakar da al'umma da shi a wannan lokacin ba a yi shi. Shirka ce ba a yi? Ba shirkar da ba a yi. Babu. Satin da ya gabata ne bayani cewa da yawa da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu sun fi ganin girman shehunansu akan manzon Allah sallallahu alaihi, akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba dukansu ba, da yawa. Wani ya musa nace bari ma misali. Nace wani fa yayi waƙa ce Shehu Barhama Allah ne kuma tambaya. Wallahi shehi ya fi Allah Ubangiji. Haka ya faɗa. Ya ce shehinsa ya fi Allah. To kuma ka jira a gama? Ba abin da yake jira a gama. Kuma yanzu Allah zai ce kaza, su kuma su kawo nasu. Nace idan suna ganin girman Annabi sallallahu alaihi, ya manzo Allah ya koyar da salati sai kawo nasu? Kuma nasu suke cewa ya fi na Annabi. Ƙarara a wajen wa'azi wani ya bayyana ce, ya ce salatul fatih ya fi salatul Ibrahimiyya. Ba haka ba ne? Ya ce fiw ya wuce shi. Sun rubuta a cikin littafin su na Jawahirul Ma'ani cewa salatul fatih daidai yake da Qur'ani sau 6,000. In ka ce sun ce salatul fatih ya fi Qur'ani, sai su ce ma a'a. A yanzu bari ma misali. Dala ɗaya. Nawa ce dala ɗaya? In ka je ka ɗauki dala ɗaya ka je za a baka canji 1,300 da wani abu. To tambaya kenan, dala ɗaya an baka naira 1,300. To da naira dala wa ya foni? Sai ka ba da 1,300 da wani abu sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Dala dala ba ta fi naira ba? To su ma sun ce salatul fatihi daidai take da Qur'ani sau 6,000. A Jawahirul Ma'ani sun faɗa. Daidai take da Qur'ani sau 6,000. Ma'ana salatul fatihi ɗaya Daidai take da Qur'ani 6,000. Qur'anin nan manzon Allah aka ba sallama, mu'jizarsa ce ta ƙarshe. Amma an ce ga wani da ya zo bayan shekara 1140 da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya kawo abin da ya fi na Annabi. Kaga ana shirka a cikin al'umma, ba abin da ba a yi, ana sabo, ana zalunci, ana son zuciya. Yanzu ka dubi wani abu guda ɗaya, maimakon shugabanninmu mu ringa gaya musu gaskiya, arewa akwai rashin tsaro, ba wanda yake Musa wannan. Akwai insecurity ko babu? Ana sace mutane a karɓi kuɗi, ana sace mutane a kashe su, ana yi wa mata fyaɗe, ana hana manoma su yi noma. Wannan da arewa. Amma za ga 'yan arewan ne gaba ɗaya suke fitowa su ce wai ba a yi, saboda tsabagen rashin tsoron Allah. Shi sa wani lokacin za ga shugaban ƙasa ba abun zargi ba ne a wani lokacin. Ko da kun lokacin ka zarge shi, to wani gurin lokacin ba abun zargi ba ne. Me dalili? Duk abin da zai sai an kawo shi majalisa ta reps ko ta senate. Me suke yi? Abin su duba su gani zai cuci al'ummar su ko ba zai cuta ba, tunda a cikin functions ɗinsu, a cikin aikinsu da constitution ya ba su, akwai check and balance. Yaushe suka taɓa wani duba wani abu suka ce wannan abin ba zai yi ba? A ina suka taɓa yi? Babu. Wani abu masu suke initiating sa, bai taɓa zuwa zai yi wani abu ba a ce mai a'a. Zamanin Jonathan mun ga irin su Kawu Sumaila da irin su Tambuwal yadda suka yi rigima. Zamanin Buhari mun ga inda su Bukola suka yi rigima. Zamanin Obasanjo mun ga inda su Gali Na'Abba suka yi rigima akan manufansu. To yanzu mai isa ba a yi, ko kuma daidai ake yi? Kaga laifin yan majalisar mu ne na tarayya wasu, da laifin senate din mu. Yanzu gwamnonin mu da za a zo a cire musu biliyan 5 5 a cikin kuɗin da ake ba su, wallahi sai sun je sun yi rigima cewa ba su yadda ba shugaban ƙasa ya cika musu kuɗin su, suna cikin matsala, suna cikin kaza. Amma an kashe al'umma ku, kun yi shiru. An kama su, an ƙwace musu dukiya, kun yi shiru. An hana su noma, wanda suka yi noman an ƙone noman, kuma kun yi shiru. An jefa su a cikin bala'i da musulmi, bala'i da musiba, ana yi mata fyaɗe, ana ƙona ƙananan yara. Duka wannan kuna gani, amma ba ku iya wakiltar al'umma ku ba. Kaga an ka kalla zaka ce waɗannan kila ma mugunta suke wa shugaban ƙasar dan ya faɗi. Mugunta ce. Ku gaya mai matsalolin ku mana. Kun kai mai matsalolin ne bai maganin su ba, da kun kai bai maganin ba sai mu yaƙe shi. Amma tun da ba kai ba, to ku za mu yaƙa. Dole a yaƙe ku. Shi sa wallahi in dai mutane za su ji magana, duk mutumin da ga ya muku wakilce ku ba wajen rage muku raɗaɗi da kawo muku amfani, wallahi ku kayar da shi. A samu waɗanda in an zo da kaza za su duba, su bincika, su ce kaza ne. Kuma yanzu abin da suke wayo suke so su yi, shugaban ƙasan ya kamata ya gane, su dawo jihohinsu su ci zaɓe, shi kuma su bar shi da bala'i, su ci gaba da lallasa talakawa. To ku talakawa ku yi maganin su ta hanyar lalle su ba ku wakilci mai kowaye a shugaban ƙasa. Wallahi sai sun yarda za a cuce ku. Kowaye, ko Fir'auna ne akai, in dai akwai constitution, to sai sun yarda za a cuce ku. Amma ba su yarda ba za a cuce ku ba, ba za su yarda ba. Da za ga wani abu ake yi, ni wannan abu da ke kallon sa wayo nake kallon sa. Za ga a social media Kristoci suna fitowa suna cewa ba su yarda a Muslim Muslim ba, ko ba gani? To dabara ce. Sun gano cewa su suka mori Muslim Muslim, sun gane. Da haka yanzu bari su fito su fara kushe Muslim Muslim. Sun san ku kuna da kishin addini, sai ku ce to tunda suna ki gaba da Muslim Muslim, mu ko Muslim Muslim zamu. Sai ku zaɓi Muslim Muslim, kuma su ma sai su zaɓi Muslim Muslim, sai su ci gaba da sharɓar romo. Shi ne dabarar. Ba abin rigima ba ne ka ce dole wane kaza. A'a, mu ma mu je da manufofinmu. Mu ba ruwanmu da wanda yake akan mulki. Duk wanda ya mana ba daidai ba mun tsane shi. A'a, waye ga manufofinmu zai aikata mana, in ya aikata mana sai mu ci gaba da tafiya da shi. Amma ka cuce mu, an kashe mu, ka yi shiru, ka talautar da mu, ka mana abubuwa da daidai ba, to wannan ba za mu yadda mu zaɓe ka ba. Allah ta'ala shi da mu. Me za mu koya a cikin wannan aya? Farko, alaƙar wannan aya da wannan babi, anna fi wannan ayu guda biyu, anna fihi mal hikam ala man da'a ghayra Allah bi annahu adallu dalin, anna fihi ma al hukma A cikinta akwai hukunci alaman da a gairin Allah, ga wanda ya kira wani Allah, bi annahu adallu dallin, shine mafi batan masu bata. Wa anna du'a ibada, kuma addu'a ibada ce. Faman sarafahu li ghairi Allah fa huwa mushrik, duk wanda ya karkatar da roƙonsa na ibada zuwa ga wani to yayi shirka. Za mu koyi abubuwa shida a cikin wannan aya. Anna du'a ibadatun, addu'a ibada ce. Faman da'a ghayra Allah, duk wanda ya kira wani Allah ba Allah ba, faqad ashraka ash-shirka al-akbar, to yayi shirka, shirka babba, shirka mafi girma. Abu na biyu, bayanu shaqawati man yad'u ghayra Allah fi dunya wal akhirah, bayanin taɓewar wanda yake kiran wani Allah ba Allah ba a duniya da lahira. Abu na uku, anna shirka huwa a'zamu dalal, shirka ita ce mafi girman bata. Abu na huɗu, ithbatul ba'th wal hashri lil jaza, za a tashi mutane, za a tara su a farfajiyar alkiyama dan ayi sakamako, shine wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'a. Abu na biyar, annal awthana, cewa gumaka, la tasma'u man da'aha, ba sa jin wanda ya kira su, wala tastajibu lahu, kuma ba sa amsa masa, aksa ma yatasawwaru al-mushrikuna fiha, sabanin abin da mushrikai suke suranta suke gani. Duk wanda ka kira ba zai ji ba. Abu na shida, anna ibadatallahi wahda, bautatawa Allah shi kadai, fiha khairud dunya wal akhirah, a ciki akwai alkhairin duniya, akwai alkhairin lahira. Malam da ya ce wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala, amman yujibul mutarra idza da'a, wane ne yake amsa wa mabukaci wanda yake cikin damuwa idan ya kira? Shine Allah. Wa yakshifu su'a, waye yake yaye duk wani mummunan abu da ya samu dan adam? Shine Allah. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, waye yake sa ku mamaya, ku zo masu izza, ku zo masu mulki a bayan ƙasa? Shine Allah. To ku bi shi zai muku. Sai ya ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani abun bauta a tare da Allah? Babu. Sai Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne suke wa'astuwa da wannan. Munasabar wannan aya da wannan babi, anna fiha butlana al-istighafati bi ghairillah, a ciki akwai ɓaci da lalacewa na ambaton wani Allah ba Allah ba, ma'ana in kai kayi ba daidai ba, li'annahu na neman taimakon Allah, na neman taimakon wani Allah, to wannan abu ne ɓatacce wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Li'annahu la yujibu al-mutarra, don ba mai amsa mabukaci da ke cikin halin kakanikayi sai wa? Sai Allah. Wa yakshifu su'a, ba mai yaye wani mummunan abu annazil da ya sauka kan bawa sai Allah. Wa yuhyi wa yumitu siwahu, ba kuma wanda yake rayawa yake kashewa sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda zan fa'idanta a wannan ayar, butlanu al-istighafati bi ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, wato bacin, wato neman tanyo da agajin wani Allah. Wannan hanya ce ɓatacciya ta shirka, neman tanyon wani Allah ba Allah ba a cikin abin da bawa baya yi sai Allah ne yake yi. Ka san Idris Abdulaziz an yi rigima da shi da ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya faɗi magana ta tauhidi tsantsa. Wannan shine tauhid. In ka shiga cikin wahala da wali da annabi da duk wani mai girma a nan gurin bai da dama, ba abin da zai iya yi. Waye zai iya a nan gurin? Shine Allah. Allah ne zai iya. Wannan magana kowa ya sani, magana ce tabbatacciya, haka yake. Ko su ne suka zo faɗa za su faɗa, amma sai suka ringa mai sharri da kage, ai ya ce baya neman taimakon manzo Allah, ba haka ya ce. A'a, shi yana magana ne ba wani wanda zai iya taimakon ka a cikin abin da ba wanda zai iya yi sai Allah. In ka ce duk abin da Allah zai iya yi annabi zai iya yi, to ka sanya annabi a matsayin kishiya ga Allah. Wannan kuma kowane annabi ne ka sa, ka sanya shi kishiya ga Allah. Akwai abin da Allah zai iya, annabawa ba za su iya ba, waliyai ba za su iya ba, salihan bayi za su iya. To a irin wannan abin da Allah zai iya, to ba a neman tanyo da agajin kowa sai wa? Sai Allah. Ba abin da ya faɗa kenan. Kuma dole a gaya mutane wannan, dole a gaya mutane wannan. Za ka fahimci wannan. Sahabbai da suka shiga cikin tsanani, kafirai sun takura musu, suka same shi a Ka'aba. Da suka tashi sai suka ce ya roƙa musu Allah, ya nema musu taimakon Allah. Me yasa ba su roƙe shi ba? Me yasa ba su nemi taimakon sa ba? Suna tare da shi. Sai suka ce nema mana, ba za ka nema mana taimakon Allah ba? Ba za ka nema mana sauƙi ga Allah? Manzo Allah ce ku yi haƙuri, Allah zai cika hasken wannan addini. Saboda sahabbai sun fahimci tauhidi.
Amma nan sai mutum ya je ya kirkiro wani abu, kuma da gaske da ƙarshe kansa zai je yi wa. Sai ga mutum ya ba wa kansa matsayin da Annabi sallallahu alaihi bai da shi. Allah bai, domin matsayin, domin Annabi sallallahu Allah ya ce wannan Allah, wato domin shi wannan malamin sai ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtan. Da wanda ya so ni da wanda ya ganni suna cikin aljannal firdausi, ba ƙarya nake ba. Da Allah, mutane ne suka ga Annabi sun shiga aljanna? Mutane ne suka so shi ba su yi imani ba sun shiga aljanna? Abu Talib ya so shi amma bai yi imani ba. Har ƙarshen rayuwar sai ce ka faɗi kalma ɗaya ma hujja da ita a wajen Allah. Ya ce kalmar la ilaha illallah, amma bai faɗa ba. To ga hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe wasu sun gan shi amma da ba su yi imani da Allah da shi ba su shiga aljanna ba. Wasu sun so shi amma saboda ba su yi imani da shi ba su shiga aljanna ba. Amma shi ya ba kansa matsayi, kaga kenan sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, annal mushrikina maqrunun bi tauhidir rububiyya wa lam yudkhilhum dhalika fil islam. A muqirruna, afwan, annal mushrikina muqirruna bi tauhidir rububiyya wa lam yudkhilhum dhalika fil islam. Mushrikai ma sun yi ikrari da tauhidin rububiyya, ma'ana aikin Allah, yana halitta, yana mallaka halitta, yana gudanar da al'amuran halitta. Na ja aya. Amma wannan bai shigar da su musulunci ba, sai an hada da tauhidul uluhiyya, tauhidin bauta, kadai ta Allah da bauta shi kadai. Abu na uku, al-istidlalu ala tauhidil ilahiyya bi tauhidir rububiyya. Allah yakan kafa hujja da tauhidin uluhiyya akan tauhidin rububiyya, kuma wani sa'in Allah yakan faɗi rububiyarsa don ya tabbatar da uluhiyarsa. Abu na huɗu, al-ihtijaju alal mushrikina bima aqarru bihi ala ma jahadu. Akan yi wa kafirai hujja da abin da suka yi ikirari da shi akan abin da suka ja in ja da shi, sai aka kafa musu hujja da rububiyarsu dan akai su zuwa ga uluhiyya. Ina fatan mun gane. To ina ganin a nan za mu tsaya dan ina mun lokaci. Muna da sauran hadisi ɗaya a babu, amma za mu yi shi sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.